A labaran namu za ku ga yadda ƙasar Amurka ta kammala kwashe sojojinta da ke birnin Yamai ta jamhuriyar Nijar. A ƙasar Kenya kuwa an yi bikin tunawa da mutanen da aka kashe a zanga-zangar ƙasar. Wata giwa ta raunata mutum 13 a ƙasar Sri Lanka. A ƙasar Faransa kuwa an samu fitowar masu zaɓe sosai a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar. Baya ga yadda gwamna mace ta farko a Tokyo ta kama hanyar yin tazarce. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya. Daga nan tashar Tagasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. A jiya ne Amurka ta kammala kwashe dakarunta daga jamhuriyar Nijar da kayan aikinsa daga barikin sojin sama ta babban birnin. Gwamnatin mulkin sojin ta umarci dakarun Amurkan su fita daga ƙasar bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da zababben shugaban ƙasar. Nijar tana cikin ƙasashen da Amurka ta ƙulla ƙawancen yaƙi da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a yankin Sahel kafin daga baya ƙasar ta koma sabuwar ƙawance da Rasha. Wannan yunƙuri ya jefa Amurka cikin tsaka mai wuya, duba da yadda yanzu hakan Amurka ta fara tunanin wajen da za ta mayar da cibiyar ajiye jiragen sama marasa matuƙa da a baya ta jibge a Najeriya. Rahotanni sun ce Amurka ta matsar da wasu daga cikin jami'anta da ke Nijar ɗin zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka, yayin da mafi yawansu za su koma Turai. Akwai kuma wasu rahotannin da ke cewa Rasha ta jibge dakaranta wasu cibiyoyin da Amurka ta kwashe dakarun nata. A watan Maris ɗin da ya gabata ne gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da yanke alaƙar ƙawancen sojin da Amurka, tun daga lokacin ne kuma ta mayar da hankali wajen ƙulla sabon ƙawance da ƙasar Rasha. Nijar ɗin dai ta kuma saka wa'adin zuwa 15 ga watan Satumba ga duka sojin Amurka da ke ƙasar su fice. A jiyan dai Amurkan na son kwashe kashi 2 cikin 3 na dakarun nata da kuma kayan aikinsu zuwa ƙarshen watan Yulin da muke ciki, kamar yadda yarjejeniyar ta nuna. A ƙasar Kenya kuwa an yi bikin tunawa da mutanen da aka kashe a yayin zanga-zangar ƙasar. Ɗaruruwan 'yan Kenya sun halarci wani biki a Nairobi domin tunawa da mutanen da aka kashe a zanga-zangar adawa da tsare-tsaren gwamnati. Mutanen sun taru a filin wasa na Uhuru inda suka riƙa rera waƙa tare da rawa yayin da mawaƙa ke baje kolin su. Sun kuma bayyana waɗanda aka kashe a matsayin jarumai da suka sadaukar da kai wajen tabbatar da adalci a ƙasa. An kuma baje kolin sunayen mutum 39 da aka ce an kashe a lokacin zanga-zangar. Jama'ar Kenya sun gudanar da zanga-zanga ne a sassan ƙasar domin nuna adawa da yunƙurin ƙarin haraji da gwamnati ta yi. Shugaban Kenya William Ruto ya sha alwashin ɗaukar mataki kan duk ɗan sandan da aka samu da amfani da ƙarfin da ya wuce ƙa'ida. A ƙasar Sri Lanka kuwa giwa ta raunata mutum 13 a ƙasar. Aƙalla mutum 13 ne suka jikkata a Sri Lanka bayan wata giwa da ake bikin addinin Hindu da ita ta ƙwace, lamarin da ya sa mutane suka tarwatse da gudu bayan sun firgita. Bidiyon da aka yaɗa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda ɗaya daga cikin masu kula da giwar ke ƙoƙarin kama jelarta a wani yunƙuri na dakatar da ita. A wasu lokutan giwaye kan firgita a lokacin da ake tsaka da bukukuwa a sakamakon ihu da suwar mutane ko kuma kiɗe-kiɗen bukukuwan. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran Afirka da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube da kuma kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. In mun leƙa Tokyo kuwa, gwamna mace ta farko ta kama hanyar yin tazarce. Wata ƙuri'a jin ra'ayi ta nuna cewa gwamnar Tokyo Yoriko Koike ta kama hanyar lashe wa'adin mulki na uku a jere a zaɓen da aka yi a ranar Lahadi. Matar mai shekara 71 da haihuwa, wadda ita ce gwamna mace ta farko a birni mafi yawan jama'a a Japan, tana fatan samun sabon wa'adin mulki na shekaru 4. Nasarar ta sassauci ce ga Firaminista Fumio Kishida da jam'iyyarsa ta LDP masu goyon bayan zarcewar gwamnar. A shekarar 2016 aka fara zaɓenta, ta kuma lashe wa'adin mulki na biyu a shekarar 2020. Gwamnar, wadda take a ɓangaren masu ra'ayin riƙau, ta yi nasarar jagorancin birnin Tokyo a lokacin da aka yi fama da annobar corona da kuma yayin gasar wasannin motsa jiki na Olympics a shekarar 2021. Batun ƙarancin haihuwa na daga cikin manyan abubuwan da suka mamaye yaƙin neman zaɓen da aka yi a birnin, kuma duk wanda ya yi nasara zai yi fafutukar ganin ya kawo sauyi a kai. Haka zalika kan batun zaɓen da yi, an samu fitowar masu zaɓe sosai.
A zagaye na biyu a zaɓen ƙasar Faransa. Mutane sun fito sosai domin kaɗa ƙuri'a a zagaye na biyu na zaɓen majalisar dokokin Faransan. An yi hasashen cewa zaɓen zai kafa tarihi a matsayin wanda aka fi samun fitowar mutane masu kaɗa ƙuri'a a cikin shekaru 40. Fiye da kashi 80 na kujerun majalisar dokokin ƙasar ne ake takara a kansu. Ana gudanar da zaɓen ne cikin tsatsauran matakan tsaro saboda irin yaƙin neman zaɓen da aka gani, inda wasu 'yan takarar suka riƙa kai wa juna hari. Ƙasashen Gabas ta Tsakiya sun taya sabon shugaban Iran murna. Saudiya ta jagoranci ƙasashen Gabas ta Tsakiya wajen taya Masoud Pezeshkian murnar lashe zaɓen shugaban ƙasar cikin wani yanayi mai ban mamaki. Sarki Salman na Saudiya ya bayyana fatansa na ci gaba da samun bunƙasar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen mu biyu. Ita ma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da sarakunan Qatar da Kuwait da kuma sarkin Bahrain duk sun miƙa nasu saƙon taya murnar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce a shirye take ta yi hulɗa da sabuwar gwamnatinsa bisa manufar EU. Mr. Pezeshkian mai ra'ayin kawo sauyin ya samu nasara da rata mai yawa a ranar Juma'a. Sabon shugaban, wanda likitan zuciya ne, ya yi yaƙin neman zaɓe kan alkawarin sauƙaƙa takunkuman ƙasar da sauƙaƙa dokokin da aka sanya kan rayuwar jama'a da kuma rage ƙarfin hukumar Hisba. Isra'ila ta kashe wani babban jami'in Hamas a Gaza. Harin da Isra'ila ta kai kan wata makaranta a birnin Gaza ya kashe wani babban jami'in ƙungiyar Hamas. Kafar yaɗa labaran Hamas ta ce an kashe Ihab Al-Ghussein tare da wasu mutum uku akan harin makarantar da ɗaruruwan Falastinawa ke neman mafaka a cikinta. Ihab Al-Ghussein shine tsohon kakakin ma'aikatar cikin gida na Hamas, inda a baya-bayan na kuma ya riƙe mukamin mataimakin ministan ƙwadago. Rahotanni sun ce harin ya faɗa kan wasu azuzuwa biyu a makarantar. Sojojin Isra'ila na ci gaba da kai har-hare a faɗin Gaza yayin da ƙungiyar Hezbollah ke ci gaba da kai har-haren rokoki kan iyakar arewacin Isra'ilan. Haka zalika Isra'ilawa za su yi zanga-zanga a faɗin ƙasar don matsawa gwamnati lamba. Isra'ilawa na shirya gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar don matsawa gwamnati lamba ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Hamas don tabbatar da sakin sauran Isra'ilawan da Hamas ɗin ke tsare da su a Gaza. A baya an shafi tsawon wata 9 ana gudanar da zanga-zanga a ƙasar bayan harin da Hamas ta jagoranta a ranar 7 ga watan Oktoba. Masu zanga-zangar sun yi ta toshe titina tare da hana ministocin gwamnati shiga gidajensu. A kwanakin baya-bayan nan ne dai fatan cimma yarjejeniyar ya taso, duk da cewa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare cikin Gaza kan ƙungiyoyin Falastinawa masu ɗauke da makamai. Akan iyakar arewacin Isra'ila kuwa, ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta harba ƙarin rokoki. A inda za mu ƙarƙare da batun yaƙin na yankin Gaza, wanda ake hasashen Hamas ka iya amincewa da matakin kawo ƙarshen yaƙin Gazan. Akwai alamun cewa ƙungiyar Hamas za ta iya cimma matsaya da Isra'ila don kawo ƙarshen yaƙin. Rahotanni daga wasu majiyoyi masu alaƙa da ƙungiyar da kuma Masar sun ce Hamas ta amince da daftarin yarjejeniyar na Washington, sannan ta jingine buƙatar sai lallai Isra'ila ta yi alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin kafin a ci gaba da tattaunawa. To sai dai har yanzu sai an jira an ga ko gwamnatin Isra'ila za ta amince da wannan, sannan ko ita ma za ta sassauta akan matsayarta ta ci gaba da yaƙi bayan ƙarewar tsagaita wuta. Tun da farko dai sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai wani hari kan wata makaranta da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kula da ita a Gaza, lamarin da ya janyo mutuwar 'yan baruwa na 16. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu kun ga yadda a jiya Lahadi ƙasar Amurka ta kammala kwashe sojojinta da ke birnin Yamai. A ƙasar Kenya kuwa an yi bikin tunawa da mutanen da aka kashe a zanga-zangar ƙasar. Wata giwa ta raunata mutum 13 a ƙasar Sri Lanka. A ƙasar Faransa kuwa an samu fitowar masu zaɓe sosai a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar. Baya ga yadda gwamna mace ta farko a Tokyo ta kama hanyar yin tazarce. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.